A ranar da aka rantsar da shi, yau shekaru 2 kenan, sai ya ɗauki tallafin nan sai ya sa a noma, a noma ma kawai gaba ɗaya. A wannan shekara 2023 a November aka noma alkama hekta 120,000, kuma tallafi 50% aka ƙaddamar a Haɗeja. Ni na je Jigawa, sun ɗauki 60,000 hectares, da Kaduna da Kano ma duk sun yi wannan noma at 50% subsidy. Yana ga ana gama wannan ana girbi kuma around March, dan ni na je Gumel, daga Gumel na je Ringim, daga Ringim na zo na tafi Taura, na shiga gonaki, na yi hira da manoma, na yi hira da zonal directors na Jada, na koma Dutse na kwana. Washe gari na zo na je Haɗeja zone, daga Haɗeja na je Malam Madori, na biyo ta Jahun, na koma Dutse, na je na kwana, na dawo. Kaga an noma 2023, an noma 2024, kuma again November nan an ƙara buɗe ta a ƙasa at 50% subsidy. Shine sai Tinubu kawai ya bi kuma da ba da taki kyauta. Babu wani gwamna a Najeriya wanda bai anshi akalla tirela 60 na taki ba kyauta daga wurin Tinubu, kuma a ba manoma ne mabukata. Babu wani gwamna a Najeriya da bai karɓi akalla tirela 50 na hatsi ba, kuma a ba mabukata ne, talaka bayan Allah kyauta.
Honorable Hassan Sale Jirgi kenan. Ko ba komai sai an ci an ƙoshi za a iya sauran al'amuran rayuwa kamar neman ilimi da shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakan ingantawa, kamar baiwa ɗalibai bashi da ba sa iya biyan kuɗin makaranta da baiwa makarantu kuɗin shiga, irin yadda shugaban ya yi wa jami'ar sufuri ta gwamnatin tarayya da ke Daura, jami'a ta farko irinta a nahiyar Afirka, a cewar shugaban jami'ar, Honorable Farfesa Umar Adam Katsayal.
Alhamdulillahi, wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu lalle ta sami gagarumin ci gaba a wannan shekaru 2 da ta fara aiki a kai a ɓangaren da ya shafi harkar ilimi, musamman ilimi na ba da ilimin harkar sufuri, na bunƙasa wannan jami'a ta sufuri wadda take ita kaɗai ce a Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Domin kafin zuwan wannan gwamnati, an kafa wannan jami'a amma ba a sama mata kuɗin gudanarwa ba. Sai da wannan gwamnati ta shigo ta sanya ta cikin abin da ake ƙirƙirar shi da turanci wato budget, wato kuɗin ɗaunin shekara-shekara da ake ba kowace ma'aikata. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba a wannan ɓangare. Kuma muna godiya da wannan gudunmawa da wannan gwamnati ta bayar. Daɗi kan haka, duk da cewa waccan gwamnati ta gabata da wannan ci gaba ne, amma wannan gwamnati ta ɗora a kai da tallafi ga ɗaliban da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, wanda ya sanya yanzu babu ɗalibin da zai yi ƙorafi ko zai kukan bai da kuɗi da ya hana ya je makaranta, musamman a mataki na jami'a da kuma a makarantun kwaleji-kwaleji da ɓangaren polytechnic.
Shugaban jami'ar sufuri ta gwamnatin tarayya da ke Daura, Farfesa Umar Adam Katsayal kenan. Wanda da kuma haka muka zo ƙarshen shirin Jakar Magorin wannan rana, shiri na musamman kan cikar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu shekaru 2 saman karagar mulki. Yanzu kuwa a madadin mai kula da shirin Misbahu Ishaq Abbas, sai wanda ya ɗauka muna sauti Muhammad Umar, duk a madadinsu Ibrahim Idris Ƙauran Namoda da na shirya kuma na gabatar ke cewa a zama lafiya.